Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Annabi Ibrahim ya ci gaba da jawo hankalin ɗan uwan babansa wato Azar wanda ya jima a hannunsa. Yana cewa da farko ya ce masa, baba, don me kake bauta abun banza, baya ji baya gani baya amfana maka komai, me za ka bauta masa? Ya baba, ina gaya maka ni wata shiriya ta zo mini daga Allah, ka zo ka bi ni in shiryar da kai shiriya. Baba, ina jin tsoron kada ka bi shaiɗan, in ka bi shaiɗan fa za ka hallaka, domin shaiɗan shi mai sabon Allah ne. Baba, ina jin tsoron azaba za ta shafe ka daga Allah Ubangiji, Allah mai rahama, wanda rahamarsa ta yi komai, wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Amma duk da haka in ka saba masa ka mutu kana kafiri fa har rahaman nan tasa zai kona ka. Baba, ina ji maka tsoro. Inni akabu an yamassaka azabu minar rahmani fatakun lishaytani waliya, ka zama abokin zaman shaytan, wato alladhina kafaru awliya mutaghut yukhrijuna min nur ila zulumat ulaika ashabun nar. Duk wanda ya saki hanyar Allah to ya ɗauki hanyar shaytan, shaytan shine abokinsa. Wa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya kauce ya makantar da kansa daga barin hanyar Allah, Allah ce to zai hada shi da shaytan ya zama abokin daurin sa har zuwa cikin wuta. Baba, ina ji maka wannan tsoro, kada ka zama abokin tafiyan shaytan cikin wuta.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. Dattijo sai ya amsa a ce a'a a'a, yanzu kai Ibrahim ashe baka son dodannin nan nawa? Ashe baka son dodannin nan nawa? Ya Ibrahim, ashe baka son waɗannan dodannin nawa, sai yasa kake zagin su kake lalata lamarin su? La in lam tantahi la arjumannaka, idan dai baka hannuwa daga barin rena waɗannan dodanni da zagin su, in baka bari ba zan jajjefe ka, wa hajirni ka nisance ni maliyan zamani.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Ka ga salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. A jawabin da ya gudana tsakanin su yana da ɗan tsawo a wani wuri a cikin suratul anbiya wanda take gaban mu da surar da muka wuto, wasu alaihim da wanda take gaban mu har yanzu. Wasu alaihim naba Ibrahim ya qala ya bihi qaumi ma ta'budun qalu na'budu asnaman faradallahu akifin qala hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين. Ya faɗa su faɗa ya faɗa su faɗa. To da ƙarshe dai tsohon ya ce idan baka hannu daga zagin waɗannan dodanni ba zan jejjefe ka, ka nisance ni. Ƙara sai Annabi Ibrahim ce sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To tunda abin bai yiwa ba to zan duka wajen Allah Ubangiji na in ta roƙonsa, in ta nema maka gafara ko Allah zai jefa maka imani, in nema maka gafara wajen Allah ko Allah zai jefa maka imani ka zama musulmi. Da sannu zan roƙa maka Allah ya maka gafara, ya jefa maka imani, ya yafe maka zunubin sabon kafircinka da kake. Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, domin shi Allah Ubangiji na mai girmama ni ne, mai kulawa da al'amari na ne. Idan na roƙe shi mai yiwuwa ne ya yafe maka zunubanka. Kuma ya roƙa din ya ce wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man talla bi qalbin salim. To ya ta roƙon Allah din, To dama su bayin Allah, hatta annabawa, manzo Allah da kansa ya roƙi Allah abubuwa, Allah ya amsa waɗansu, waɗansu kuma ya zartar, jaffal qalam. To wannan roƙo da Annabi Ibrahim yayi, yayi roƙon ne akan jaffal qalam, an riga an rubuta an zartar, shi wannan tsoho makiyin Allah ne kuma zai mutu yana kafiri. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahim la'awwahun halim. Istighfarin da su sahabbai akwai waɗanda iyayensu ba su mutu suna musulmi ba, da suka ji an ce Annabi Ibrahim yana roƙa babansa gafara, wa gafir li abi innahu kana min ad-dallin, su ma suka yi ta roƙon Allah, Allah wa iyayensu da suka mutu gafara. Allah ya ce a'a, ni ne nace ku koyi da Ibrahim, amma banda cikin wannan. Laqad kana lakum fi uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina قالوا إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا. To daga baya da ya gane Allah bai yarda ba, shikenan sai ya rabu da shi. To shikenan ba ruwana da kai kenan. Amma dai har ƙauran da ya bar ƙasar Babila ya koma Falastin, yana tare da tsohon, yana bin sa suna tare, shi yana musuluncin sa, tsoho yana kafircin sa, har tsohon ya mutu. Bayan an koma Falastin, ƙasar Sham kenan. Innahu kana bi hafiya, sai Ubangiji mai kulawa da lamarina ne, in na roƙe shi zai maka gafara. To abin da ya bayyo ba.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. وأعتزلكم shikenan ni na rabu da ku ma, zan ƙaura ma in bar ku in koma wata ƙasa, kamar yadda Allah ya umurce shi ya yi hijira. Allah ya umurci Annabi Ibrahim ya yi hijira, kamar yadda ya umurci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira, kamar yadda ya jefa ilhamin hijira wajen samarin na Ashabul Kahfi, suka yi hijira suka koma cikin kogon dutse. Sai Allah ya umurce shi da hijira. Wa a'tazilukum, ya ce zan rabu da ku, wa ma tad'una min dunillahi, da ku da dodannin da kuke bautawa duka zan rabu da ku in koma wani wuri. Wa ad'u rabbi, in koma in bauta wa Allah Ubangiji na, inda zan bauta Allah Ubangiji na. Fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi, yayi hijira ya koma Falastin. Wa a'tazilukum ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa an la akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Na tabbata in na bauta Allah Ubangiji na ba kamar yadda kuke bauta dodanninku ba, ko za ku bauta dodanninku ne a banza, ba za ku samu komai ba, ba za su tseratar da ku ba, ba za su ba ku abin da kuke nema ba. Amma ni kam in na bauta Allah Ubangiji na zan zama sa'idan ba shaqiyan ba.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. Da ya bar ƙasarsu, ƙasar Babila, ya koma ƙasar Sham, wato Falastin ɗin, ya koma ya zauna, ya nisance su da su da dodannin nasu duka. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub, sai muka bashi ƴaƴa, muka bashi Annabi Ishaq, wato ɗansa na biyu bayan ɗansa na farko Isma'il, tsakanin shekara 13. Muka bashi ɗansa Ishaqa, har muka bashi jika Yaqub. Wa kullan ja'alna nabiyya. Da Ishaqan ɗan nasa ƙarami da ɗan Ishaqa shi Yaqubu ɗin, dukkan su mun mai da su annabawa. Duk dai wato ana nuna wa mutane, mutanen kirki kullum su suka aihuwan mutanen kirki, sai dai in an yi rashin sa'a. Mutanen banza kuma su suke aihuwan mutanen banza, sai dai an yi sa'a. Kamar yadda muka ji mutane suna gaya wa Maryam, suna ce a'a ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in ma kanat ummuki baghiya. Kamar yadda muke jin Zakariya yana cewa ina son ɗa ya gaje ni, ya gaji annabci na, ya gaji annabcin gidanmu irin na Yaqubu. To haka ne Ubangiji yana gaya mana wannan, walamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Kuma sai muka saka masa, muka ba shi ƴaƴa har da jikoki. Wa kullan, dukkan waɗanda muka ambata nan, ja'alna, mun mai da su nabiyan, kowannen su annabi ne, Annabi Ishaqa da ɗansa Annabi Yaqub, har ma da ƴaƴansu su ƴaƴan Annabi Yaqub ɗin, ƴaƴa 12, dukan su annabawa. Kamar yadda za a kawo maganan babban ɗansa a gaba, Annabi Isma'il, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama haka Allah ya saba, idan ka rabu da wani abin da kake so saboda Allah, to Allah zai baka wani abin da kake so fiye da shi, in dai ka bar abin saboda Allah. Idan mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kullum, yana ce idan mutum ya ga wani abin da yake so Amma sai ya saɓi Allah ya samu abin. To in ya bar abin saboda Allah, Allah zai bashi abin ba tare da sabon Allah ba. Saboda haka ne wata rana wani sahabi ya ji wannan kissa cewa annabi ya ce duk mutumin da ya ga abin da yake so amma yana cikin haramun ne, sai ya aikata haramun tukun ya samu wannan abin da yake so, in ya bari yayi haƙuri ya bari saboda Allah, to Allah zai bashi abin cikin halal. Wani sahabi ya ji wannan hadisi, to sai da daddare wata rana sai yunwa ta dame shi, ya rasa yadda zai yi, sai ya shiga ɗakin gidan waɗansu mutane, domin ya halatta idan mutum ya rasa abinci, in ya samu abinci wani in ya sata babu abin da za a yi masa, in dai yunwa ce ta dame shi ya rasa yadda zai yi, ba za a ƙirga abin cikin sata ba inda abinci ne. To sai ya shiga ɗaki ya shafa, sai ya ji wata mace akan gado. To da ya ji wata mace akan gado ɗin nan, sai ya manta da yunwa, sai hankalinsa ya koma kan matan nan. Sai ya tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ga abin da yake so amma cikin haramun ne, in yayi haƙuri ya bar abin, to Allah zai bashi abin cikin halal. Shikenan sai ya barta, ya shafa sai ya ji abincin, shi ma ai kamar matar ne, zan bari saboda Allah, Allah zai bani shi a cikin halal. Yana fitowa sai ya kaɗe wani akwati mai dukiya, sai ce to wannan kan ba zan bari ba. Har zai daga sai ce kai shi din ma dai in na bari saboda Allah, Allah zai bani shi a cikin halal. Shikenan yayi haƙuri ya je ya kwana dai. Gari ya waye, fadar manzon Allah ta haɗu. Sai wata mace ta zo fadar manzon Allah ta ce ya Rasulullahi, tun da mijina ya rasu na yi alƙawari zan ƙara yin aure ba har mutu, amma zamani ya so mu ba da tsoro, jiya Allah dai ya taimake ni da wani mutum ya yi ɓanna da ni, saboda haka nake son ka min aure daga yau, ka nema mini wanda zai aure ni. Zamani ya zama yadda ya zama. Annabi ya ce jama'a akwai mai son aure cikin ku? Sai mutumin nan naje daga naje gani ya Rasulullahi. Aka ce kina son wannan? Tace ina son sa. Shikenan aka daura musu aure, ya koma gidanta da abincin da gadon da ita da komai ya zama nasa a cikin halal. Saboda haka musulmi in ya ga abin da bashi da ke cikin haramun, yayi haƙuri ya danne zuciyarsa, Allah zai bashi abin cikin halal. Eh, falamma tazalamu ma yabunu min dunillahi wa habna lahu, sai muka bashi Ishaqa Yaquba, wa kullan ja'alna nabiyya. Ya rabu da kafirai masu tsafi, Allah ya bashi ƴaƴa da jikoki annabawa.
ووهبنا له من رحمتنا وجعلنا له لسان صدق عليا.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Muka ba su bayan Ishaqa da Yaqubu din a cikin rahamar mu, sai muka ba su ma ƙarin wasu annabawa, domin annabawan da za a ambata nan duka daga cikin zuriyarsu ne. Wa habna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin, sai muka sanya musu suna a duniya, kowa yana jin daɗin ambaton sunansu shekara dubbai, amma har gobe zaka ji mutum ya aishi ya sa shi suna Yaqubu, ya sa shi suna Ishaqu, ya sa suna Isma'ilu, ya sa suna Yusuf, ya sa suna Musa, ya sa suna Harun, ya sa suna Yahaya, Zakariya. Mun sanya musu ɗaukaka a harshen gaskiya, mun ba su suna na ɗaukaka tun daga duniya, a lahira kuma suna cikin manyan salihan bayin Allah. Wa habna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya, wato harshe na gaskiya maɗaukaki, duk duniya an san su. Kafirai Yahudawa suna ce su na Ibrahim ne, Nasara suna ce su na Ibrahim ne, kafiran Makka suna ce su na Ibrahim ne, saboda farin jinin da Allah ya sa masa da zuriyarsa. Sai Allah ya ce a'a, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Inna awwala baitin, inna awla an-nas bi Ibrahima lallazina tabauhu hadha an-nabiy wallazina amanu. Ƙarya ne Annabi Ibrahim ba ruwansa da Yahudawa sun da sun kafirce wa Annabi Muhammadu. Ƙarya ne Annabi Ibrahim ba ruwansa da Nasara sun da sun kafirce wa Annabi Muhammadu. A ƙarya ne mushrikan Laraba da yake suna tsari ba ruwansu da Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim wanda ya fi kusa da shi ba kaman wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa da kuma mutanen da suka bi shi a zamaninsa.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. يا رسول الله كأنبتا ودنيا da waɗannan Yahudawa da suke ta'annuti da waɗannan Qurayshawa da suke neman su samu wata magana ta ta'annuti su kawo su jarraba ka da ita, gaya musu da su da duk duniya duka. A cikin wannan littafi da muka saukar maka, ka gaya musu labarin Annabi Musa. Wazkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan, a wata qira'a da muke karantawa mukhlasan, wata qira'a, wato bambancin mukhlisina da mukhlasina, duk wanda aka sa masa mukhlasina da fatahan lanjaye to yana daga cikin ma'asumai kenan, domin suna da al-mustafain al-akhyar, Ake kira su mukhlasina. Mukhlisina kuma muminai, siddiqai, waliyai su ake ce musu mukhlisina, su suke tsarkake kansu, amma ma'asumai Allah ne yake tsarkake su. To duk yadda aka yi dai haka Annabi Musa yake, shi mukhlasan ne, mukhlisan ne. Innahu kana mukhlisan wa kana rasulan, kuma manzo ne, nabiyan annabi shi Annabi Musa.
وناديناه من جانب الطور وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. Shi Annabi Musa, kamar yadda zan kissanta maka kissarsa doguwa bayan wannan sura a cikin suratu Taha, za mu kissanta maka kissarsa. Wa nadainahu min janibi turi laymani, mun kira shi Annabi Musa lokacin da ya hango wuta, idra e naran faqala li ahlihim kusu inni anastu naran. Lokacin da suka bace a daji suka ji ɗari, ya hango wuta, ya gaya wa matarsa ‘yar Annabi Shu'aibu, ku zauna a nan, na hango wuta, watakila in naje zan samu labarin hanya kuma zan kawo muku wuta ku ji ɗumi. Da ya je sai abin ya fi hakan nan, sai ya zama Ubangiji ne yake magana da shi a wannan wuri. Allah ya tarar a wurin, wadadina min janibi turi laimani wa qarrabnahu najiya, sai muka kusatar da shi muna ganawa da shi. Hada sai ka hadisi Musa ira e naran fa qala ali muku inni anastu naran la'alli atikum bi qawlin wajhi an nar hude falamma atana hude ya Musa inni ana rabbuka fakhlana alayka innaka bil wadi muqaddas duwe wa naskartuka fastami lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna sa'at. Ya ta ganawa da shi, wannan abin da muke faɗa shine ganawan da suka yi. Yace muka ja shi muka yi ta ganawa da shi. Allah yana ce na ja annabi na kusatar da shi ne ta ganawa da shi. To wannan ganawa ita ce ta fito a cikin suratul Taha da suratul Qasasi da sauran surori. Wa nadina min janibi tulemani wa qarrabnahu najiya, muka gana da shi.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. A cikin ganawar tamu da ni da shi ya ce yana son a sa masa Haruna ya zama annabi tare da shi. Haruna akhi usdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kai nusabbiha kaseeran wa nadhkuraka kaseeran inna kunta bina basiran. A cikin gana da muka yi da nace na aike shi, ya ce yana so in hada shi da Haruna dan uwansa domin ya fi shi fasaha, ya fi shi, zai taimaka masa, zai karfafe shi, kuma na yadda na naɗa Harunan shi ma na mai da shi annabi tare da shi Annabi Musa din. Wa wahabna lahu min rahmatina, duk saboda rahmar suratul Kahfi din kana jin rahama, rahama, rahama daga rahman mu, rahmatan min indina, rahmatan minna, duk zaka ji da ƙarshe sai a komo a fitar da rahmar. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ashe wannan rahama duk da ake ambatawa Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam, da shi Ubangiji yake yin rahama, ba kuma don gajiyawa ba, haka ya ga dama subhanahu wa ta'ala. Wa wahabna lahu min rahmatina akahu, sai muka bashi akahu dan uwansa Haruna, muka mai da shi nabiyan annabi.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Ka ambata wa duniya ya Rasulullah, ka kissanta wa duniya musamman Qurayshawa da suke cewa su jikokin Annabi Isma'il ne, jikokin Annabi Ibrahim, to ga labarin Annabi Isma'il nan. Wazkur fil kitabi Isma'il, ka ambata musu labarin Annabi Isma'il wanda ya zo cikin wannan littafi. Innahu, shi Annabi Isma'il, kana sadiqal wa'di, mutum ne mai cika alƙawari. To saboda haka kenan in Qurayshawa suna cika alƙawari su jikokin Annabi Isma'il ne, in suna kaɗaita Allah suna sallah. Amma in ba sa kaɗaita Allah, ba sa sallah, ba sa cika alƙawari, to sun ƙaryata kansu, ba jikokin Annabi Isma'il ba ne. Innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan, ya zama babban manzo, nabiyan annabi, shi kakan manzon Allah kenan Annabi Isma'il.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana inda rabbih mardiya. Shi Annabi Isma'il kana ya zama ya'muru ahlahu, yana umurtan iyalansa, bis salati da sallah, waz zakati da zakka, wa kana mutum ne wanda ya zama mardiyyan yardadde inda rabbi a wurin Allah ubangijinsa. Duk waɗannan halaye da ake ambatawa tun daga addu'ar Zakariya, tun daga halin Annabi Yahaya, mai kulawa da littafi ne, mai kulawa da iyayensa ne, mai tsoron Allah ne, mai kaza kaza ne, mai duk dai ana maka hannunka mai sanda ne. In kana so ka zama mutumin kirki, ga irin halayen mutumin kirki, barran biwalidaihi, kuma da abubuwan da Annabi Isa ya ambata cewa shi bawan Allah ne, shi mai biyayya wa uwarsa ne, shi mai sallah ne, mai zakka ne, matukan yana da rai. To kowanne aka ambata sai an ambaci abubuwa. Kuma shi Annabi Ibrahim mai gaskiya ne, mai yawan gaskiya, mai ladabi wa babansa ne, ko da yake baban nasa kafiri ne, ga yadda yake masa ladabi yana jawo hankalinsa, kai ma kai irin hali. Annabi Musa ko mai ikhlasi ne, kai ma kai irin wannan hali. Sannan Annabi Isma'il mai gaskiya ne, mai cika alƙawari, kai ma kai irin wannan hali, kai mai jin Alƙur'ani. Ana jawo hankalinmu ne don mu kwaikwayi halayen annabawa waɗanda Allah ya haɗa dukkan sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sha'anin dukkan annabawa ya danka manzon Allah. Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana inda rabbih mardiya. Kamar yadda an gama maganan an shiga daha, annabi za a ga to ka ji halayen ƴan uwanka annaba, to wa murahalaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. Ka ambata mutane kissar Annabi Idris, innahu kana siddiqan, shi ma siddiqi ne, nabiyan annabi ne, kamar yadda makaranta maganar cewa shi dai siddiqi wani makami ne wanda annaba suke samu kamun a naɗa su annabawa, kuma ba za su rabu da shi ba har abada. Kowane ulul azmi mursali annabi siddiqi ne, amma ba kowane siddiqi ne annabi ko mursali ba. Innahu kana siddiqan, siddiqi ne mai yawan gaskiya, mai yawan gaskatawa tsakaninsa da Allah da tsakaninsa da bayin Allah. Siddiqan nabiyan kuma annabi ne.
ورفعناه مكانا عليا.
Rafanahu makanan aliyya. Saboda gaskiyarsa muka kai shi bigire maɗaukaki, muka ajiye shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya same shi daren Lailatul Isra'i, ya same shi a sama ta huɗu, shi Annabi Ibrahim. Saboda haka shi Annabi Idris, annabi ya same shi a sama ta huɗu ne, kamar yadda ya samu Annabi Adam sama ta ɗaya, ya samu Annabi Isa da Annabi Yahaya sama ta biyu, ya samu Annabi Yusuf sama ta uku, ya samu Annabi Idris din sama ta huɗu, ya wuce sama ta biyar ya samu Annabi Harun, sama ta shida ya samu Annabi Musa, sama ta bakwai ya samu Annabi Ibrahim alaihi salam. To saboda haka ne annabi da Isra'i kowane mutum an ajiye shi ne don wani abu. Allah ya ajiye Annabi Adam a sama ta ɗaya don ya gaida manzon Allah. Shi Annabi Adam uban dukkan mutane ne masu wannan irin jiki. To ga uban kowa ya zo, a kowanne da abin da yasa aka ajiye shi. Ko wannan warfana makanan aliyan, to ga warfana laka zikraka ya zo. Allah ya ɗauka darajar manzon Allah akan komai, ba maganar sammai huɗu ko sammai bakwai ba, kowane sama ƙasa ne ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen daraja. Komi komi hissan wa mana sallallahu alaihi wasallam.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. أولئك. To da aka yi kissan Annabi Isa aka gama, aka ce to in kana neman labari na gaskiya, zalika Isa ibn Maryam, wannan shine labarin Isa dan Maryamu. Yanzu da aka hada labaran Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Harun da Annabi Ismail da Annabi Idris, duk aka hada aka ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna daga cikin mutanen da Allah ya yi musu ni'ima. Allah ya gaya maka wa yuti Allah war rasulahu ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. To waɗannan suna daga cikin mutane annabawa, ulaika an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adama, dukkan su gabaki ɗaya suna daga cikin zuriyar Annabi Adam. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin, kuma dukkan su in ba Annabi Idris ba, ba wanda ba cikin Annabi Nuhu ba, dukkan su an ɗauko su daga cikin jirgin Annabi Nuhu in ba Annabi Idris ba. Annabi Idris shi baban kakan Nuhu ne, saboda haka kamun ai tufa na ma shi yana nan, wato ƙarshen Annabi Adam ya gan shi, saboda jika ne daga cikin jikokinsa bayan doguwar salsala da yake Annabi Adam din ya daɗe. To ulaika allazina an'ama Allahu alaihim min nabiyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahima, dukkan su har Annabi Isma'il suna daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim.
Wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila, suna daga cikin su kuma da Musa da Haruna da Zakariya da Yahya da Maryam da Isa, su kuma gabaki ɗaya zurriyan Yaqubu ne, Isra'il. Min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min zurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wattabaina. Wa'annan suna daga cikin annabawan da muka gaya maka, domin da Allah ya lissafa annabawa a cikin suratul an'ami ya ce ulaika allazina hadallahu bi hudahu muqtadi. Bayan ya ce wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Wa'annan mun shirya, mun zaɓe su, mun shiryar da su hanya madaidaiciya. Yace na hada dukkan hanyar su na miƙa maka sallallahu alaihi wasallam. Wajtabaina, wai man hadaina wajtabaina idza tutli alaihim ayatul rahmani, wa'annan bayina wa inji Allah, in aka karanta musu ayoyina ba sa yin kan waɗancan. Wa man lam man zukira bi ayati rabbi fa a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu. Babu azzalimi wanda yafi mutumin da aka karanta masa ayoyin Allah ya ji ya fahimta ya kau da kai sai yaki. To su annaba ba haka suke ba, su daga an karanta musu ayoyin Allah bari kan yadda za su yi. Wala kan ana madalun nabiyina min zurriyati Adam man hamalna manu wa min zurriyati Ibrahim wa Isra'ila man hadayna shubana idza tutli alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Sai su faɗi suna kuka, suna sujjada suna kuka, daga jin maganar Allah sai su faɗi suna kuka. Haka bayin Allah suke. Wato Allah ya koro wannan magana duka ta annaba, domin su annaba an ambaci guda 24 ne a Qur'ani, annabi shine na 25, amma su annabawan gabaki ɗaya 100,000. Ta dama sai ya zama shar'u, in karanta ta hagu sai ya zama arshu, arshu shar'u, arshu shar'u. To arshu arrahmani alal arshi tawi, don rahama Allah da Allah yake tajalli da ita a sama da arshu ne, kuma rahama Allah da Allah yake tajalli da ita a ƙasa da shar'u ne. Duk inda babu shari'a babu lafiya, ba zaman lafiya, ba rahama. Ita shari'a ta musulunci aba ce wadda take mai taimakon ɗan adam duniya da lahira ya zauna lafiya. Addini da hankali da rai da dukiya da jini da mutunci da iyalai, waɗannan abubuwa su ne shari'ar musulunci take kiyayewa. Idan an zo rabawa sai a samu wani wuri haƙƙin Allah ne zalla, wani wuri kuwa haƙƙin Allah ne ya haɗu da haƙƙin ɗan adam, amma haƙƙin Allah ya yi rinjaye. Wani wuri kuma sai Allah ya sa haƙƙin ɗan adam ɗin ya yi rinjaye. Misali in an kasa shari'ar kashi 25, wato aƙida guda biyar, ibada guda biyar, mu'amala guda biyar, kafara guda biyar, haddodi guda biyar, to duwan sai a ware a baiwa Allah nasa shi kadai, ba mai sa masa hannu. Duk aƙida gaba ɗaya na Allah ne shi kadai, ba a sa masa hannu. Duk ibada ta Allah ce shi kadai, ba a sa masa hannu. Wato aƙida mun yadda, in mun yadda kadaituwan Allah, sai Allah ce to dole sai mun yadda da mala'ikunsa da annabawansa da littattafansa da ranar lahira da kaddara. Wannan shine aqida na Allah ne shi kadai, ba mai daukewa wani a cikin wannan, na Allah ne shi kadai. Sannan akwai mu ibada, sallah, zakka, azumi, haji, sannan jihadi. Ma'anan jihadi ba wa kashe mutum shine jihadi ba, wato ai fada da kafirai a kashe juna, wannan jihadi ne dan ƙarami in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jihadul asghar ne. Amma jihadul akbar ka gyara zuciyarka, ka fuskanci Allah, ka zama mutumin kirki tun daga sallah. Inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar. Sallah in ta yi kyau tana hana mutum sata da shan giya da neman mata da ƙarya da zalunci in ta yi kyau. In ka gana waɗannan ita ce ba ta yi kyau ba. Idan ba a samu irin waɗannan ba, yaushe za a je kotu a yi shari'a? To saboda haka dukkan ibadu gaba ɗaya kayan Allah ne, ba hannun wani ciki. Sannan kuma cewa wannan abu halal ne, wannan abu haramun ne, Allah shi kaɗai ne mai magana cikin wannan. Wannan ma haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin ɗan adam ciki. Kuma abin da duk ake kiransa haddi, haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin wani ciki. To sai a komo kan mu'amalat. Misalin mu'amalat kamar naɗi, naɗin sarauta, naɗin sarautu, amanonin dukiya, dole sai an dubi cancanta. In ga wanda ya iya abu amma ba ka son sa, ga wanda bai iya ba shi kake so, kai ke da ikon naɗi, to in ka naɗa wanda bai iya ba ka ci amana. Amanat kenan, amanan naɗi, amanan dukiya, amanan magana, amanan komai. Inna Allah mulku an tadula amana ila ahliha. Sai a komo kan ciniki. To duk abin da ya shafi dukiya, Ubangiji ya ba ɗan adam dama ciki, amma shi zai nuna masa yadda zai yi, amma nasa ne, amma Allah ne zai nuna masa yadda zai yi. Wa halallahu bai'a wa harrama riba. In kai mutum sata, in ba yafe maka batun daga gida, in aka kai kotu aka nemi mafita aka rasa, sai a yanke maka hannu. Amma inda ka ce duk dukiyar ka ka baiwa ne, Allah ce eh haka ne ko eh, shikenan, ni ma na bashi tunda ka bashi, ni ma na bashi tunda ka bashi. Kaga nan Haƙƙin ɗan adam ya yi rinjaye, Allah ya bar masa haƙƙin sa rinjaye. Amma misali in abu akwai haddi ciki, to haƙƙin Allah yana nan ya rinjaye. In wuri da haddi, haƙƙin Allah yana rinjaye haƙƙin ɗan adam. Misali mutum da matarsa ko da matarsa guda biyu, sai abokinsa ya zo, aka rasa masaukin baki. Da aka rasa masaukin baki sai ce ai na ina son ka, na yarda da kai, kaya na kayanka ne, ɗakin uwar gida ko ɗakin amarya duk wanda kake so ka shiga ka kwanta, kuma har matar ta wace ita ma na bar maka. To in ya faɗi haka sai Allah ce to na yarda ko gidan gaba ɗayan ka bashi na yarda, amma matar kan ta fito, in kai ka yarda ni ban yarda yau. Sai ta fito ta yi idda ta gama, a tambaye ta, a tambayi iyayenta, ta sun yarda ka wanda ka bashi din sun yarda su ma sun bashi, amma ba yau ba. Yau kan na yarda da gadon da gidan da kuma in ka shiga ba na yarda, amma muna haɗe da kai wajen mace, kai ka yafe naka, ni ban yafe nawa ba. Nan na haƙƙin Allah ya yi rinjaye. To haka za a yi ta bi, a yi ta bi. Haka kuma jini, idan mutum yana da an jiwa waninsa ciwo ko an kashe waninsa, idan ya ce ya yafe, duk dangi sun ce sun yafe, ana ce ku je ni ma na yafe, kuma na yafe ku, kisasi kenan. Amma ban da haddi, haddi kam ba mai yafewa. Ko haddin yanke hannu ne, in an kai kotu ba wanda zai iya cewa, ko mutum Anas ne Ibn Malik ba zai iya yafe, ba zai iya neman ko wane ne ya zo da Allah ba zai yadda ba. Wato in haddi ya riga ya wajaba. Akwai bambanci tsakanin kisasi da haddi. Kisasi wato ramuwa, haddi kuma wani abu kai za a hukunta ka daga Allah, ko ridda a'udhu billahi, ko zina an kama mutum a'udhu billahi, ko sata, ko juyin mulki, ko yanke hannu barawo. To wannan su ne haddodi na Allah. To idan wanda haddi ya kama shi, an kama za a kashe shi, sai ya samu dama sai ya ƙwace ya gudu ya bar ƙasa, to ya je shekaru ya dawo ba za a taɓa shi ba in haddi ne. Amma in kisasi ne, ko shekara da nawa yayi, in ya dawo jikokin mutane sai su kama su a rama musu. To haka shari'ar musulunci take, wato abu ne wanda yake mai yalwan gaske, ba zai yiwu a kunsa shi cikin abu kaɗan ba, kuma rahama ce ta Allah, kuma dukkan komi da komi akwai shari'ar musulunci a ciki. Komi, in ma dai abun ne ya zama wajibi dole a yi, in ma dai wannan abu ya zama haramun dole a bari, in ma wannan abu ya zama mustahabbi ana so a yi to ana so a yi, in ma ana son a bari wato makaruhi ne to ana so a bari, ko an ba da zaɓi. Amma wani lokaci mustahabbi yana zamowa wajibi, wani lokaci shi ainihin mubahi din yakan zama haramun. Misali, mutum ne aka gaya masa falalan istighfari da falalan salatin annabi da falalan la ilaha illallah da falalan bin malamai su koya mutum yadda mutum zai bauta wa Allah. To bin su su koya maka yadda zaka bauta Allah na farilla ka wannan farilla ne, amma su koya maka ɗariƙun wannan ba farilla ba ne. Amma in ka ji falalan ka ɗauka ka zo gaban su ka rubuta ka ce ka ɗauka daga yau ka wajabta kanka, Allah ce to ni ma na wajabta maka daga yau. Wa hu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Kaga jiya ba wajibi ba ne, amma yau ya zan wajibi. Asalin sa ba wajibi ba ne, amma tunda ya wajabta ya zan wajibi tunda Allah yana so. Wannan kenan. Jaizi kuma zaka je wajen likita, likita ce daga yau kar ka ƙara cin dawa, kar ka ƙara cin shinkafa, kar ka ƙara cin gero, abin da zaka ci wake da gujiya da nama da ganye, amma ban yarda ka ci waɗannan ba. Kaga waɗannan halal ne ko? To amma daga nan Allah ya haramta wannan mutum cin gero da dawa da shinkafa wanda likita ya haramta masa. Allah ma ya haramta daga nan. Don Allah ce wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Na hana kada ku kashe kanku, ina jin tausayin ku. Kaga a nan jaizi ya zama haramun, ba haramun ne wurin kowa ba, amma haramun ne wurin wannan. In ya ci abin da likita ya hana masa nan ya sabi Allah, domin ya ta san ma kashe kansa kenan. Allah ko ya hana mutum ya kashe kansa. To haka shari'ar musuluncin nan dole ne sai an hada da malamai, saboda kar a ɗora wa mutane abin da ba shi da zafi a zafafa, abin da yake mai sauƙi a zafafa, mai zafin kuma a sauƙaƙa in ba samu malaman masana abin ba. Da ita shari'ar musulunci ta fi ƙarfin fa kunsa ta cikin mazhaba guda ɗaya ma, ba dama kunsa cikin mazhaba ɗaya. Mazhabar malikiya ita ba ta iya ɗaukar shari'ar musulunci duk gaba ɗaya, dole sai ta nemo taimako wajen hanbaliya da shafi'iyya da Hanafiya da sauran wasu mazhabobi. Haka kuma hanafiyan ba ta iya ɗauka, ita ma sai ta nemi taimako wajen ɗan uwanta. Amma mu nan ƙasar dai da mazhabar malikiya aka rene mu, in za a yi shari'ar dole ne a yi ta da ta malikiyan, sai an zo kan wani wuri inda ya gagara an rasa mafita to a nemo kowace mazhaba ta musulunci a hada. Amma ina faɗakarwa kada ce za a yi shari'ar musulunci a ɗura ta cikin wata ƙungiya, ba za ta iya ɗauka ba. Mazhaba ba ta iya ɗaukar shari'ar musulunci balle wata ƙungiya. A ba ce mai yalwan gaske mazhaba ma ba ta iya ɗauka ita kaɗai, sai mazhabobi sun taru sun yi gayya, balle wata 'yar ƙungiya. Saboda haka lalle ne haƙƙin musulmi ne yin shari'a da musulunci. Kuma alhamdulillah ƙasar nan kamun nasara ya zuwa mu arewa muna shari'ar musulunci. Abinda ba ma samu A cikin guda 25 ɗin nan da na faɗa a guje, aƙida da ibada da mu'amala da kafara, dukkan su gaba guda 20 ɗin nan babu inda gwamnati ta hana. Gwamnatin nasara bata hana ba, gwamnatin siyasa bata hana ba, gwamnatin soja bata hana ba. Inda magana ta shigo, abin da ya zama haddi mai fitar da jini shine ba a yadda kowa ya yi ba, ko waɗansu mutane sai hukuma. Yankan hannun ɓarawo sai hukuma, jefa mazinaci sai hukuma, ramuwa in an kashe mutum sai hukuma, ridda in an kashe za a kashe mutum sai hukuma. To sai hukumar ta zama nasara ne hukuma, shi ba musulmi ba ne. Sai ya ciccire abubuwan da ba su dace da shi ba, ya ce shi siyasa daban, addini daban, da abin da ya shafi addini shi ba ruwansa da shi. To haddi kuma ya shafi addini. To saboda haka aka samu wasu kamar abubuwa guda biyar ko guda huɗu ko guda uku, su ne kadai ba a gudanarwa a zamanin da nasara yake mallakar mu. Abin da ya shafi haddi, kisashi ma zamanin nasara ana yi, wato kisashi ma nan an kashe mutum a rama, kamar yadda su Sara Wuwa suka mana kisan kai da yawa, aka yi hukunci, aka yanke musu hukuncin kisa. Ka gani kenan ashe a doka ma akwai kisasi, haddi ne ba a yi. To saboda haka da nasara suka zo suka ciccire waɗannan abubuwa guda huɗu ko guda biyar a cikin guda 25, abin da suka ce duk bai wuce guda huɗu ba, amma sauran duk guda 21 ko da biyun nan ba inda aka taɓa hanawa. Yan guda uku ne kawai haddodi, su ne kawai nasara ya hana. Saboda haka in nasara ya zo ya hana, kamata gwamnan nasara in ya zo ya hana wani abu na addinin musulunci, idan gwamnan musulmi ya dawo ya mayar, dole ne. In dai gwamnan nasara ya zo ya ce wasu abu na musulunci, to gwamnan musulmi in ya dawo dole ya mayar wa musulmi kayansu, kuma za a cuci kowa da shi ba. Kayanka ne, wato yan fashi ne suka zo suka same ku, kwanta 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 kwanta, ku kwanta ku rufe idon ku, sai kwashe kayan ku, kuna kwance kuna kyau da goshin ku. Idan wani ya ce kai ku tashi, ai sun tafi, ya za ku yi? Ba sai ku tashi ba? To ai an ce ku tashi din, nasara ya tafi, ba gane ba shi, nasara ya tafi. Saboda haka sai a yi a cika wa musulmi kayan su, kar a zalunce su. Wato ba sai an zaba ba ne. A duk ƙasar Najeriya ba inda ba harbe barawo, ko akwai inda ba harbe shi? To da inda ake harbe barawo da inda yanke hannun barawo, ina ne yafi sauƙi? Bambancin abun ai wannan ɓangare akwai likita, wannan ɓangaren ba likita. Ciwo in ya samu ɓangaren da yake da likita, ce wannan hannu in ba cire ba ciwon zai zarce ya haɗa jiki duk gaba za a mutu, amma in an yanke hannu za a warke a zauna lafiya. Nan ko ba likita, ai ta shafa mantaleta har mutuwa ta zo, ai ta harbe faf. Saboda haka muna nema lalle gwamnoni musulmi su mayar mana da abubuwan da gwamnoni kafirai suka cire. Haƙƙinmu ne na addinin mu na musulunci, kuma za mu cuci kowa da shi ba. Gyaran ƙasa ne, gyaran ƙasa ne. Kuma alhamdulillahi wannan shekara da wannan wata suna da wani abu wanda ba a taɓa samun irinsu ba, domin tun 1900 daidai nasara da kafirai suna ta taro ko ina kar a yadda musulunci ya kai shekara ta 2000. Kullum taro ake a duk dabarar da za a kada musulunci ya kai shekara ta 2000. A Adimbara ne, a ina ne, ko ina taro a ta dabaru. Shi dalilin aka yayyanke ma, aka yayyanke daban-daban don su manta da junansu, aka cire makarantunsu aka kawo makarantar nasara cikin tun daga 1900 daidai kawo yanzu. To aka yi taro a Italy, taron ƙarshe wanda ba taɓa yin irinsa ba, irin na wannan aka ce ana kiran dukkan mutumin da ba musulmi babban mutum a duniya, sai da aka tara mutum wajen 2,427 suka taru, aka yi ta tanadi, aka yi ta maganganu kar a yadda musulunci ya kai shekara ta 2000. Shi ne yanzu kafa ƙungiyoyin nan masu zagin waliyai, masu zagin sahabbai, masu duk saboda wannan ne, don dai a yi maza maza kada musulunci ya kai shekara ta 2000, a yi ta yin tatsina, a ta kashe juna. To gashi alhamdulillahi shekara ta 2000 za ta cika lokacin ma kusa da Lailatul Qadr, lokacin saukan Alqur'ani. A lokacin da za a saukar da Alqur'ani nan ne lokacin da bayan wannan Ramadana ya wuce kwana 20, ba nan ne saukan Lailatul Qadr ba? To sai lokacin shekara za ta cika 2000, lokacin ne ma wato Lailatul Qadr zai dawo kuma a harraka musuluncin fiye da yadda yayi a shekarun baya. Shekarun baya musulmi suna yunkuri za su yi shari'ar musulunci. To babu ai lokacin ne Allah ya kawo don a nuna kafiran duniya yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allah illa yutimma nurahu walau karihal kafirun. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli walau karihal mushrikun. Shekara ta 2000 za ta cika bana a cikin wannan wata na Ramadana, kuma musulunci ya ci gaba, ba dai ya kare ba, ya ci gaba ne. Kuma wanda aka yi taron da su waɗansu duk suna da rai, sun ji sun gani ga musulunci na ya wuce shekara ta 2000, alhamdulillah. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Bayan waɗannan manyan mutane bayin Allah, mutanen kirki, sai mutanen kirki suka yi ta gadon su. Daga baya me yake faruwa? Sai mutanen banza suka yi ta gadon su. Mutanen banza sai suka ta gadon waɗannan manyan mutane. Kaga mutum kawuri ne, maƙiyin Annabi Isa, maƙiyin Annabi Muhammadu, amma yana buga kirjiyo shi jikan Annabi Ibrahim ne. Kaga mutum kafiri ne, maƙiyin Annabi Muhammadu, amma yana buga kirjiyo shi jikan Annabi Ibrahim ne. Kaga mutum kafiri ne mai tsafi, yana buga kirjiyo shi jikan Annabi Ibrahim ne. To kalfun kenan. Wato in ga magada sun yi kyau da larabci, wato magaji yana aikin mutumin da ya gada da larabci, sai a ce masa khalafun, khalafun da fataha. In ko ya zama rago da wutsiyan kare dan malam, sai a ce khalfun, a ɗaure lanjayen. To fakhalin ba khalfun, sai miyagun banza suka gaji mutanen kirki. Adaa'us salata, suka tozartar da sallah. To jama'a fa, kuna ji fa, tozartar da sallah fa yana mai da mutum mutum banza. Duk wanda yake tozartar da sallah ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne in ji Allah. Fakhalin ba khalfun adaa'us salata, suka tozartar da sallah, wata ba shawati, suka bi soye-soyen zuciya na sha'awar duniya, sha'awar dukiya, sha'awar mata, sha'awar giya, sha'awar abun banza. Amma su jikokin manya ne, sun zama magadan banza kenan, ba magadan kirki ba ne. Adaa'us salata wata shahawati fa sawfa, da sannu, yalqauna, za su sadu, za su isa, za su sauka cikin gayyan wani kwari na cikin jahannama, wanda wutar jahannama tana jin tsoron wannan kwarin, shi wadin fi jahannama din. Fa sawfa, da sannu za su sauka cikin wannan jahannama.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Illa man taba wa amana amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yuzlamuna shay'a. Amma duk wannan gargaɗi na cewa za su sauka cikin jahannama, a cikin jahannama cikin wani kwari mafi muni shine ghayyu, wannan fa sai wanda bai tuba ba, illa man taba. Amma duk wanda ya tuba, ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya yadda da hukunce hukuncen da Annabi Muhammadu ya zo da su. Abin da yake bata addini dama Allah ya faɗa mana abu biyu ne. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Da son zuciya da jahilci, son zuciya da jahilci su suke bata addini kullum. Wato idan mutum jahilci, idan an tambaye ka wani abu na addini wanda baka sani ba, ka ce a tambaye wanda suka sani, wannan abun ban san shi ba. Misalin ɗariƙa ko tarbiyya ko wani abu, an tambaye ka ba hanyar ka ba ne, ka ce ban sani ba, kar ka yi magana ciki, domin wurin jahilcin ka ne wannan wurin, ba wurin ilimin ka ba ne, tunda ba hanyar ka ba ne. In kuma ka dage ka ce za ka yi magana ciki, to ka yi son zuciya. Saboda kullum in ka ji mutane sun bata, to sun kama wani wuri ne suka riƙe na Qur'ani suka saki wani wuri, sun kama wani wuri ne wanda ba su gane ba, wanda suka gane suka saki wanda ba su gane ba, kuma sun ƙi su tambayi wanda suka gane. Abin da ke kawo bata kenan, mutum ya saki wasu ayoyi. Ga dai mutane da suke kafirtar da mutane ɗin nan, wai sun ce duk wanda yake an yi wa wani mutum wahayi bayan annabi ya zama kafiri. To kaga wannan sun yanke rabin Alkur'ani kenan, sun kafirce masa, ba su yarda da wahayin ilhama ba. Gashi mun ta karanta Allah yadda yake magana da uwar Annabi Musa, uwar Annabi Isa, su ba annabawa ba ne, kuma darajar waliyan Annabi Muhammadu sun fi nasu. Wa auhi rabbuka ila nahli bi anna rabbaka auhi laha wa iz awhat ila hawariyina. Duk wahayoyi ɗin nan na ilhama sun kafirce musu, yarda da su, amma sun yarda da wahayin annabci. Afa tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Allah ku bai yadda ai masa imani da wani abu na Qur'anin sa a kafirce wani abu ba. Saboda haka dole ne a yadda akwai wahayin annabci, akwai wahayin ilhama. Allah ne ya faɗa. Ko wanda ya ce maka Allah yana zaune a sama, gaskiya ne, Allah yana zaune a sama mana ya iman, to don me bai imani da wasu tabi ba? Me yasa bai imani da huwa ma'akum aina ma kuntum ba? Kaga nan an yi imani da Ar-Rahman al-Arshi tawe, an kafircewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah ya ce duk inda mutane suka shiga, ko su nawa ne, ina tare da su. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala illa hum aina ma kanu. Inda duk mutane suka shiga suna gana, kar su sake, ina nan tare da su fa, ko su uku ne, ko su huɗu ne, ko nawa ne dai, ina tare da su duk inda suke, kuma ina tare da su. To idan mutum ya huwa ma'akum aina ma kuntum, ka imani da Ar-Rahmanu alal arshi tawe, amma baka imani da huwa ma'akum aina ma kuntum ba. To saboda haka kullum bata in ya samu, yanke Qur'ani ake yi, a yi imani da wani a bar wani, ko kuma an yarda da wanda aka iya, wanda ba a sani ba a yarda da shi ba, kuma an iya tambayi wanda suka sani din. Shin yanzu in muka ce shin muna je sai mu iya kera jirgin sama tukun mu shiga, za mu shiga? In mun ce sai mu iya yin kwamfuta tukun mu samu, za mu yi?
Sai mun iya satla suka fi mu kenan, mu yadda sun fi mu. Kama in kace kun fahimta ko kun gane iyakan ilimin ka kenan ilimin Allah, to kabar da mutane kenan.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yuzlamuna shay'a. Sai dai waɗanda suka tuba, idan Yahudawa ne suka tuba suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ko masu addinin Nasara suka tuba suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to waɗannan ma za a ninka musu lada ne ma sau biyu. A ba su ladan imani da Annabi Musa, a ba su ladan imani da Annabi Muhammadu, a ba su ladan imani da Annabi Isa, a ba su ladan imani da Annabi Muhammadu, a ninka musu lada iri biyu. To fa ulaika yadkhuluna jannata, su kam za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'an, ba za a zalunce su da komi ba, za a ba su aljanna.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده ماتيا.
Jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu matiya. Kar kai tsammanin fa gona za su shiga, cewa yadkhuluna jannata ɗin nan ba wai wani gadi na za su shiga, a'a, aljannan nan dai wanda Allah ya tana wa bayinsa ta har abada ɗin nan, domin janna da larabci gadina gona, to gona inda ake samun gida mai kyau, shuke-shuke masu kyau su ne janna. To wai kar ka ji za su shiga aljanna kai tsammani za su shiga gona ne, a'a, aljanna dawama dai za su shiga in sun tuba. Jannati adnin, aljanna nan ta dawama ita za su shiga, allati wa da rahmanu ibadahu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi alkawarin shigar da aljannan nan wa bayinsa, uiddan lil muttaqina, kullu yana ce uiddan lil muttaqina. Allah ya riga yayi مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. Wannan aljannar da Allah ya alkawarin zai shigar da bayinsa masu tsoronsa muminai, wa'annan mutanen Yahudu da Nasara din in sun tuba cikin wannan gonar, wato cikin wannan aljanna ta dawoma za a sa su. Jannatin allati wa'ada ar-rahmanu, wanda Allah Ubangiji kana jin dai sunansa ar-rahmanu nan dai ko ina sunansa ar-rahmanu, sunansa Allahu din dai, amma shine ar-rahmanu, da wannan sifa za a kira shi saboda wurinta ne. Ibadahu, wanda ya alƙawari da bayinsa, bil ghaibi, a ɓoye a lahira kenan. Innahu kana wa'duhu matiya, duk alƙawarin da Allah ya ɗauka alƙawarin zai zo.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Wato aljannar da za su shiga, Allah ne ya riga ya alƙawarin za a shiga aljannan nan, kuma in Allah ya alƙawarin abu, abin zai zo, kuma mutane za su zakewa abin. Duk matiyan yana fassara wannan, za a zakewa abin, abin zai zakewa mutane. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Wato ita aljannar la yasma'una fiha lagawan illa salaman. In sun shiga cikin aljanna, ba wai kaman kaji dai za a sha giya ko, to ba wai abin zai zama kaman gidan giya ne ba, ana doke doke, ana zage zage, ana bata hankali, ko kaɗan ba haka zai zama ba. La yasma'una fiha lagawan illa salaman, ba za su ji wata magana mai muni ba, ko maganan banza ko ashararanci, sai gaisuwa kawai, salamun alaikum tibtum farkuluha khalijin, salamun alaikum tibtum farkuluha khalijin, sai gaisuwa kawai, gaisuwa daga Allah, gaisuwa daga mala'iku, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun alaikum tibtum farkuluha khalijin daga mala'iku, salamun salamun tsakaninsu da junansu. Ba abin da za su ji a ciki sai magana mai daɗi a cikin aljannar, ko an sha giya ba zage-zage, ba doke-doke, babu tashin hankali, illa salaman. Wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Kuma arziki a cikin aljanna, wato abin sha da abinci da abin marmari, kullun ne safe da yamma. Wato na safe tun daga 12n dare har zuwa 12 rana, na yamma tun daga 12 rana har zuwa 12n dare, bukratan wa ashiya kenan.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Aljannan da muke faɗa fa ita ce wannan aljannar dai nurisu min ibadina, wanda muke gadar da bayinmu wannan aljannar, man kana, wanda ya zamo taqiyan, mai tsoron Allah. Anan kuma idan Annabi Yahaya, wanda Annabi Idris, Annabi Zakariya ya roki Allah, Allah ya bashi ya gaje shi, idan bai samu ya gaje shi ba, koko bai tsawon kwana ba, Yahudawa sun kashe shi, ai ba komai, zai gaji aljanna tunda yake taqiyi ne. Nurisu min ibadina, muna gadar da bayin wannan aljanna, man kana taqiyan, duk mai tsoron Allah, Yana jiran aljanna, ko wane ne, ko dan wane ne, ko ba yahude ne, ko ba nasare ne, ko mushriki ne, da ko wani irin dangi ne, in ya tuba ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aikin musulunci, to aljanna tana jiransa, ko dan wane ne.
وما
Tambaya ce, aka malla mu ne muke koyar da mata aure karatu. Sai aka yi mana wa'azin cewa mutum bai koyar da matan da ba maharamiyarsa ba ce. To sai wani malami ya ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana koyar da mata aure. Yaya batun yake?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan matan duniya ƴaƴansa ne, sai dai in ya tashi auren wata ta zama matarsa. Duk matan duniya ƴaƴansa ne, sai dai in ya tashi auren wata ta zama matarsa. Hukunci ya canja. Mu ba irin manzon Allah ba ne, amma hukuncin mu wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa la yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw ittabina ghayri ulil irbati min ar-rijali. Banda mai bukatan mata, wato waɗannan banda waɗannan, to sai dai wanda baya bukatan mata saboda tsufa ko saboda kankanta yaro kankani ko mata. To mutum ya saba Qur'ani kam ya je abin da ya ga dama tunda ya saba Qur'ani.
Alhamdulillah, amma wala Ali ya ce wai na so amma ya aga ɗan tuntun su addu'a.
Allah ya kiyaye mu. Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya jikan mu, Allah ya jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya kiyaye mana Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya kiyaye dukkan musulmi, Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya biya bukatun mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.